Hi guys, in this video zan nuna muku step by step yadda za ku dinga yin identifying ɗin daily bias. So idan baka san me ake nufi da daily bias ba, daily bias yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka like ka zama profitable trader. Like kamar yadda kuka sani, muna da bullish daily bias and kuma muna da bearish daily bias. Abin da ake nufi da daily bias, like idan aka ce maka bullish daily bias, let's say market tana buy kenan. Idan kuma aka ce maka bearish daily bias, that is market tana sell kenan. Wanda anytime idan ka tashi, like idan za ka yi trading kowace rana, abu na farko da ya kamata ka fara identify shine ya kamata ka identify daily bias. Domin like idan ka identify daily bias, like yau kaga daily bias sun bullish ne, so ka san a yau kawai like zaka dinga expecting buy ne. Idan kuma ka identify like kaga daily bias din yau bearish ne, ka san a wannan ranar kawai zaka dinga identify like sell ne kawai. So daily bias yana ɗaya daga cikin abin zai taimaka maka like muddin kana so ka zama profitable trader. So in this video zan nuna muku step by step yanda za ku fara identify din daily bias. Sannan kar ku manta ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Alright, idan muka duba daga nan a shawo ga ICT daily bias step by step guide. So normal na riga na muku bayani akan me daily bias, me ake nufi da daily bias, wanda normal muna da bullish daily bias, sannan kuma at the same time muna da bearish daily bias. So before wannan, akwai abin da ya kamata ka sani, like shine time frame. Akwai time frame da zaka dinga amfani da shi wajen identifying in daily bias. Sannan most of the time wannan daily bias da zan nuna muku, like inda za ku dinga identify din wannan, like za ku dinga amfani da abubuwa ne guda biyu kamar yadda kuke gani. Like abubuwa guda biyu ne za ku dinga amfani da shi. Number one, za ku dinga amfani da liquidity, and then number two kuma za ku dinga amfani da market maker model, maybe buy model ne ko kuma sell model ne. Wayannan su ne like abubuwan da za ka dinga amfani da su wajen identifying in daily bias. So yanzu bara na nuna muku like time frame alignment din da za ka dinga amfani da su, like the time frame da za ka dinga identifying in liquidity da kuma time frame da za ka dinga identifying in market maker model. Wannan shine zai taimaka maka anytime a trading idan ka tashi, like ka san like me za ka yi a market, buy ne za ka yi ko kuma sell ne za ka yi. Like wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka ka zama profitable trader. So idan muka duba daga nan kamar yadda kuke gani, like wannan shine time frame alignment da zaka dinga amfani da shi like wajen identifying in liquidity da kuma wajen identifying like market maker model, kamar yadda na muku bayani, buy model ko kuma sell model. Idan muka duba daga nan, like za ku gani su ne wa'innan. Na farko daga nan sama idan muka duba, za ku ga IRL, nan kuma za ku ga ERL, ma'ana external liquidity range da kuma internal liquidity range kamar yadda muke gani daga nan. And then nan kuma gashi za mu ga MMXM, ma'ana market maker model, maybe buy model ko kuma sell model. So normal duka wa'innan na muku bayanin su, like akwai bidiyo da yawa na muku bayani akan like external and internal liquidity, and then akwai videos da yawa da na muku bayani akan market maker model. Idan baka samu ka kalla ba, za ka yi zuwa ka je ka duba wancan playlist din da ka gefe. Like idan ka duba za ka free trading course, idan ka duba nan za ka same su. So idan kuma baka samu, like baka san inda zaka duba ba, ka duba da kanan gefen ko kuma da kanan akwai full playlist, wanda iya wannan playlist idan ka kalla, in Allah ya zai taimaka maka a like trading naka insha Allah. Akwai abubuwa da dama da za ka gane. So idan muka duba da kanan, na ga muku wannan ERL ɗin nan kamar yadda muke da kuma IRL ɗin nan shine external and internal liquidity kamar yadda muke gani. Like wannan yana nan between like high and low da kuma fair value gap. Anytime ina muku bayani akan wannan, market tana tafiya ne between wa'annan abubuwan guda uku: high, low and fair value gap, and then kuma market maker model. So anytime wannan time frame alignment din da muke gani daga nan, idan ka je ka identify din like external and internal liquidity naka like a monthly kamar yadda muke gani, so za ka yi switching ne zuwa like daily time frame. A nan ne kuma za ka samu market maker model. Idan kuma like ka je ka identify like maybe a weekly ne internal and external liquidity naka, za kuma 4 hour ne za ka je ka duba like market maker model naka kamar yadda muke gani. Idan kuma a daily ne, za kuma like 4 hour, I mean 1 hour. Idan a 4 hour ne, za kuma 15 minutes. Idan kuma like a 1 hour ne, za kuma 5 minutes. Idan kuma a like 15 minutes ne, za kuma 1 minute. So kowanne anan akwai yadda za ka identify din liquidity, sannan akwai yadda za ka identify din confirmation. Shi wannan liquidity kamar shine main abin da za ku dinga ganewa wajen ku gane bias naku bullish ne ko kuma like bearish ne. And then shi kuma wannan market maker model din shi kuma kamar like confirmation ne zai baka na tabbatar maka da cewa yes, wancan abin da ka gani haka ne ko ba haka ne. So mu anan time frame da zamu dinga amfani da shi na farko shine zamu dinga amfani like maybe the weekly time frame, and then zamu yi amfani da 4 hour time frame, sannan zamu yi switching kuma maybe zuwa 15 minute time frame. Daga 15 minutes kuma like shine abin da zamu dinga duba. Sometimes kuma zamu iya haɗawa 15 minute and 1 minute, that is zamu yi amfani da different different time frame kenan. Wannan zai taimaka maka ne like wurin top down analysis. Akwai mutane da dama suke tambaya na top down analysis, top down analysis. Wannan daily bias din complete yana nan ne haɗe da top down analysis. Anytime idan ka tashi, wannan shine abin da zaka dinga yi a trading. Sai ka tabbatar ka identify daily bias naka, ka san a wannan ranar me zaka dinga expecting a market. Idan buy ne, ka san kawai like buy ne zaka dinga duba. Idan kuma sell ne, Like ka san kawai sell ne zaka dinga duba. So normal na muku bayani duka akan wannan ERL ɗin nan da kuma IRL ɗin nan, internal and external liquidity da kuma market maker model. So amma like zan ɗan ƙara muku bayani in brief haka idan maybe mun shiga cikin bidiyon mu. So yanzu bara na nuna muku step by step yanda za ku dinga yi kuma a cikin chart. This video is sponsored by Fastbull. Kamar yadda kuka sani, Fastbull yana ɗaya daga cikin the biggest financial platform da mutum zai iya amfani da shi, wanda za ka iya amfani da wannan platform ɗin like wajen technical analysis, sannan at the same time kuma za ka iya amfani da shi wajen fundamental analysis. Kuma normal kusan wannan like platform ne wanda akwai features da yawa wanda za ka iya amfani da su na free. So yanzu kamar yadda muke gani, za mu ga wannan shine cikin wannan platform ɗin. Za mu ga daga cikin nan ga economic calendar, za ka yi zuwa ka je kai fundamental naka. Sannan ya muka duba ga kanan kuma, za ku ga like nan ne wajen technical. So kamar yadda ga ku, a cikin wannan platform ɗin akwai abubuwa da dama da za ka iya amfani da su na free. Za mu ga daga nan, like kun ga wannan screen ne, ga 1, 2, 3, 4, kuma duka like wannan na yi amfani da shi like free ne kawai. Za mu ga daga nan akwai different different asset da kuma pair da zan iya adding. Za mu ga wannan XAU USD ne. Maybe da kana idan kana watching wannan asset ɗin, za ka iya dawowa nan shi ma ka dinga watching wannan asset ɗin kamar yadda muke gani, duka at the same time kuma a one screen kamar yadda muke gani daga nan. Sannan kuma daga nan like za ku ga akwai tools duka za ka iya amfani da su, kalan su horizontal line. Daga nan za mu gani horizontal line ne, maybe ga trend line nan idan za ka dinga amfani da su kamar yadda muke gani. Za mu ga like daga nan akwai different different tools haka da za ka iya amfani da su a cikin wannan platform ɗin. Za ka iya zuwa daga nan ka zo ka yi searching maybe asset ɗin da yake so za ka yi trading. Idan muka duba daga nan, za mu ga kowane asset idan dai kana trading, idan ka shigo cikin nan wajen like za ka iya adding nashi. Za mu gani daga nan, za mu ga duka daga nan ga wayannan tools nan da za ka iya amfani da su wajen trading. So wannan platform ne wanda wannan da a cikin Trading View ne za ka yi amfani da shi, like kusan sai ka biya kuɗi ne. Two screen ma sai ka biya kuɗi a cikin Trading View, sai ka dinga yin subscription each month. Amma wannan kuma za su baka full screen, kuma za su baka shi a free. Sannan kuma akwai features kala-kala da yake cikin wannan platform ɗin. Sannan kuma idan muka duba daga nan, wannan shine trading contest da suke yi each month kamar yadda muke gani. Za mu ga daga nan like wannan shine mutanen da suke apply this month nan kenan, almost 30,000 people wanda already sun yi apply. Like wannan kamar competition ne. Idan muka duba, za mu ga wanda ya zo na ɗaya za su bashi like $10,000, wanda ya zo na biyu like za su bashi 5,000, wanda ya zo na uku za su bashi 3,000. Sannan muka gani ga number 4, number 5, number 6, 7, 8, 9, 10, har zuwa mutane 10, like kowa ya ci like za su bashi. Idan muka duba daga nan, za mu ga like daga ƙasa za ga akwai traders, ga number 1 nan wanda ya samu almost like 70% return, ga wannan 45% return, ga wannan 42, ga wannan 49. Za mu ga like wa'annan different different traders ne daga different different country. So wannan platform din yana daga cikin financial platform wanda for now mutum zai iya amfani da shi. Sannan kuma suna da application, kuma suna da website. So idan ka duba asan wannan bidiyon description, za ka samu full details akan wannan platform din. Ayi. So kamar yadda kuke yin daga nan, like yanzu gashi mun riga mun shigo cikin chart namu. So na farko daga nan yanzu muna kan XAU USD ne, that is gold kenan. And then muna kan kuma monthly time frame. Idan muka duba monthly, za mu ga yadda market ɗin nan take tafiya a monthly ko. So idan ba ku manta ba, na ga muku mu time frame namu da za mu dinga amfani da su based on mu top down analysis kuma mu duba bias namu, like za mu yi amfani da weekly ne. So yanzu kuma muna kan monthly ne. Kamar yadda muke gani, za mu ga wannan gold ne. Anytime da market, like yawancin wa'annan market din like future ne, kuma duk wani abu mai future ana expecting buy buy ne haka. Za ku ga like sell din kaɗan ne a dukkan ma kowace kalan financial market ka duba. Idan dai a duniya za ga buy yafi, buy yafi, saboda abu like future ne, ana expecting zuwa nan gaba abu zai zama babba, like zai yi kuɗi. So anytime ana expecting buy buy ne kawai, sai dai ana samun sell kuma at the same time. Tunda kamar yadda kuka sani, muna two type of traders ne a market: akwai buyers and then akwai sellers. So amma yawanci like buyers ma sun fi yawa a market, saboda abu future ne, kowa yana expecting buy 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 buy. Na sani ku kanku idan kuna trading, za ku ga most of the time kun fi samun setup na buy yawanci ne. Wannan already kun riga da kun sani. So wannan a monthly kenan. So yanzu za mu switching domin mu fara duba like top down analysis namu da kuma like daily bias namu kamar yadda muke gani. So na gaya muku za mu fara da weekly time frame. So yanzu gashi mun yi weekly time, mun zo kan weekly time frame. So na farko za mu zo kan weekly time frame. Abin da za mu yi akan weekly time frame, like nan bara mu dan yi replay nashi inda za ku gane. Za mu ga, let's assume anan a weekly time frame, abin da za ka duba a weekly time frame shine za ka duba like FVG naka kamar yadda muke gani. Wannan shine weekly FVG naka. Idan muka duba like daga nan point din, za mu ga wannan shine high din, right? And then kuma wannan shine low din kamar yadda muke gani. Wannan like za mu ce like wannan weekly kenan, right? Wannan weekly kenan, wannan weekly internal and external liquidity. So ka kenan abin da kake expecting anan, kana expecting trade ɗin nan like maybe idan an samu wani another candle, maybe daga nan ya zo ya tapping wannan weekly fair value gap ɗin nan. Idan ya zo ya tapping wannan weekly fair value gap ɗin nan daga wannan zone din kuma, maybe kana expecting kuma ya zo ya taking wannan liquidity, right? Kamar yadda muke gani anan. So Wannan shine abu na farko. Zaka fara zuwa kan weekly time frame, sai ka je ka identify a weekly time frame, ka je ka identify like maybe internal and external liquidity na, kamar yadda muke gani. Sannan kuma daga weekly shine aka yi switching zuwa 4 hour. A 4 hour kuma zaka je ka duba market maker model, like buy model ne ko kuma sell model ne, kamar yadda muke gani. Let's assume yanzu idan muka duba daga nan, idan like yanzu mun samu candle ɗin da zai zo ya zo ya tapping wannan weekly fair value gap nan, candle ɗin da zai zo zai tapping wannan weekly fair value gap nan. So da nan maybe za candle ne bai wuce, maybe za a iya samun candle ɗaya ma zo ya tapping zuwa biyu haka zuwa uku. So amma idan kai switching zuwa 4 hour kuma, ba fa abin da za gani ba. A 4 hour normal haka za gani, za ga like market maker model ne a 4 hour, kamar yadda muke gani. Kuna gani, a 4 hour haka za gani. Kun ga wannan shine like original consolidation, like wannan kuma like maybe second consolidation, wannan kuma smart money reversal. So a 4 hour abin da za a gani kenan. Idan dai a like wannan weekly ɗin nan ya zo ya yi tapping wannan fair value gap ɗin nan, maybe ko da one candle ne, ko da two candle ne, ko da three candle ne, idan kai switching 4 hour haka za a gani. So a lokacin kuma daga nan bayan ya yi tapping, maybe idan ya yi respecting, maybe zai koma ya zo ya taking wannan high din. Shi kuma a wannan 4 hour still abin da za a gani, like maybe a nan za ga distribution ne kamar yadda muke gani, and then maybe za a ƙara gani redistribution kuma maybe daga nan point ɗin da muka duba. So a mu gani, kun ga like wannan like wannan weekly kenan ko wannan weekly kenan, abin da zai faru a weekly. And then kuma wannan shine the same abin da ya faru a weekly din shine abin da zai faru a 4 hour, amma za mu ga like pattern din akwai difference. Za mu ga like pattern din akwai difference. So kamar yadda muke gani, wannan shine. So yanzu da muka duba da kana yanzu gashi mun riga mun yi identify din wannan weekly namu. So yanzu za mu zo za mu jira ya zo ya tapping wannan FVG din. Za mu ga daga nan like wani fair value gap da bai zo ba. So ana akwai abin da muke cewa break away gap nan. So like wannan ba lallai zo ya tapping wannan ba, maybe muna expecting mu dai wannan ne. Most of the time za ga ana amfani da like premium and discount level haka, mutum ya ɗauka Fibonacci na shi ya sa shi from high to nan. So za mu ga most of the time yawanci za mu ga baya zuwa ya zo ya tapping like wannan maybe abin da muke ce mai like maybe wannan tsakiyar PD array ɗin nan, baya zuwa ya zo ya tapping. Kun gane ba? So yawanci akwai abin da muke ce mai break away gap nan. Za ku ga yawanci anan traders za su expect ne maybe su buy anan premium ko, I mean, anan discount ko. Yawwa, suna expecting maybe sai ya dawo har sai ya zo ya yi tapping haka sannan sai buy. So kuma za ku ga haka idan ka duba za ku ga bai cika faruwa ba, saboda akwai like break away gap da muke samu, wanda insha Allah wannan zan samu time zan muku bidiyo akan shi. So yanzu anan kamar yadda muke gani, yanzu gashi mun riga mun yi identify. Yanzu za mu jira like next candle da zai fita. Kamar yadda muke gani, like gashi nan mun samu one candle amma bai zo ya tapping ba already. Shi ma gashi nan ya create liquidity a kasan shi. So maybe zai zo zai taking wannan liquidity idan muka duba daga nan. So ga wannan candle din, za mu gani gashi nan ya zo ya tapping and then kuma ya taking liquidity wannan candle din. Za mu gani daga nan ba? Yawwa. So yanzu after ya zo ya tapping wannan a wannan level ɗin nan, abin da za ka yi kuma sai kai switching zuwa me? Sai kai switching like zuwa 4 hour. So kun ga kenan yanzu wannan shine overall target namu na weekly kenan. Wannan shine overall target namu, wannan shine inda zamu kalla kenan a weekly. Muna expecting trade din zai zo zai taking wannan zone ɗin nan. Kuma kenan tun daga shi idan dai yayi respecting wannan level din, so ka kenan a weekly din ma da kanan ma like mun san ma fara samun bias namu. Mun san like maybe yau idan Monday ne muka yi analyzing ɗin nan, mun san kila like za mu ta neman buy buy ne haka, tunda muna expecting ya zo ya taking wannan overall high ɗin nan. Kun gane ba? So yanzu zaka yi switching ne, tunda anan ka riga ka identify wannan, sai ka yi switching zuwa kan 4 hour. Kuna gani, a 4 hour kamar yadda muke gani, za ka je ka duba market maker model naka. So kun ga wannan shine overall target namu da muke nema based on weekly. Mun gani, ba ne mu bin nashi. So za mu gani ga weekly FVG namu nan kamar yadda muke gani, sannan ga zone ɗin da muke targeting nan. Yes, so wannan shine like maybe muna expecting a wannan weekly din like maybe ya zo ya taking wannan high ɗin nan, right? So a nan zone din namu dan jira confirmation. Bai da kai yayi tapping nan mane, maybe zaka no akwai confirmation da yawa, dole zaka jira. So ga liquidity ne, maybe ya zo ya taking liquidity candle ɗin nan. Most of the time a wannan level din ne ake samun manipulation and displacement. Gashi na ya mana iya creating equal high kamar yadda muke gani, bai zo ya taking ba. Like ya creating equal high daga nan. Yawwa, kun ga gashi na ya zo ya taking liquidity. So Idan muka duba a nan wajen, a nan a ina ne muka samu like market maker model a nan zone din? Na farko za mu ga a nan like wannan shine original consolidation namu, right? And then wannan shine second consolidation namu. Sorry, abin yana tafiya. Wannan kuma shine me? Smart money me shine smart money reversal namu, kamar yadda muke gani a nan zone ɗin kenan. Na riga na yi replay na shi, yana tafiya haka ne, sorry. So gashi nan kamar yadda muke gani, kun ga nan gashi nan mun samu market maker model na. Muna expecting zai taking wannan high ɗin. Wannan high ɗin shine area da muke expecting like trade ɗin nan zai taking. Idan muka duba daga nan, like nan ya ba mu market maker model namu. Idan muka duba exactly za mu gani daga nan. And then kuma most of the time a wannan zone ɗin ana samun me? Ana samun manipulation and displacement. A wannan zone ɗin ana samun, kun ga anan gashi nan mun samu like manipulation, that is an yi taking wannan liquidity. After an yi taking wannan liquidity kuma ya zo ya taking wannan high ɗin, kuma still sai muka sami me? Sai muka samu displacement. So wanda suke shiga trading a 4 hour, akwai wanda like su suna shiga trading a 4 hour, maybe kalan swing traders. So su a nan wajen opportunity nasu shi za su yi amfani da wannan inverse fair value gap nan, kamar yadda muke gani. Za mu gani, kun ga da wannan trade ɗin nan yazo, kun ga ai like nan babu wani fair value gap da ya offering, ba wani fair value gap da ya offering a nan kusa, kun gani? So amma kuma sai ya zo ya tapping wannan like wannan inverse fair value gap nan. So wanda suke shiga trading, like maybe swing trading, su za su like maybe sun shiga da kanan point nan, maybe sai su targeting zuwa wannan high ɗin nan, ko kuma su targeting zuwa wa'annan high ɗin nan. Akwai like equalize, that is akwai dumb money a nan wajen nan zone ɗin nan. So kai kuma like da zaka shiga trading, kai a nan ne zaka samu opportunity naka. Sannan bayan ya zo ya baka wannan level ɗin nan, kai yanzu as a normal day trader, bayan ka tabbatar ya zo ya baka wannan level din, abinda zaka jira anan still kuma zaka ƙara jiran 4 hour, za ka ƙara jiran 4 hour internal and external liquidity. Ma'ana zaka jira 4 hour like fair value gap. Idan dai baka samu 4 hour fair value gap anan ba, so ko da kana da guarantee trade din zai tafi, so normal kar ka shiga cikin trade din. So idan muka duba da kanan nan, za mu ga like anan zone din, like nan gashi ya ba mu 4 hour fair value gap kamar yadda muke gani. Amma gashi nan. Amma idan kuka duba wa'annan candle ɗin nan ba zo sun yi tapping wannan 4 hour fair value gap din ba. Me yasa? Saboda anan mun samu me? Na samu nan mun samu inverse fair value gap kamar yadda muke gani, shi ya zo ya tapping, kun gane? So idan muka yi switching yanzu like daga 4 hour, idan muka yi switching maybe zuwa 15 minute time frame kamar yadda muke gani, za mu ga 15 minute time frame, like ga abin da ya faru nan. Za mu ga wannan shine 4 hour, wannan shine 4 hour like inverse fair value gap namu. And then kuma ga fair value gap nan already daman na ga muku bai tapping fair value gap din ba. Kun gani, bai tapping wannan fair value gap din ba. So most of the time a wannan zone din zaka jira me? Zaka jira 15 minutes, I mean zaka jira 4 hour fair value gap, zaka jira 4 hour fair value gap. A wannan 4 hour fair value gap din da zaka samu, exactly abin da kai a weekly shi ma zaka jira, sai kai switching zuwa 15 minutes. Yayin da muka duba overall target namu this week, maybe muna expecting wannan high din ne. Da muka duba like yanzu bara mu gani. Shi nan bara mu gani. Kun ga like wannan shine fair value gap ɗin da muke expecting, so bai zo ya yi tapping ba. So kuna gani ya shi trade ɗin ya zo, abin da ya fara ana na ya create equal high. So na farko kun ga wannan 4 hour fair value gap ɗin shine 4 hour fair value gap ɗin da muke expecting zai zo zai yi tapping. Sorry, wannan 4 hour fair value gap ɗin shine like fair value gap ɗin da muke expecting zai zo zai tapping, and then sai bai tapping bai zo ya expecting wannan like 15 minutes, I mean wannan 4 hour inverse fair value gap nan. After ya zo ya yi tapping kuma, kamar yadda muke gani, liquidity ya tafi, sai da ya kawo zuwa wannan high ɗin. So a wannan level ɗin abin da ya kamata kun ga anan, idan maybe nan like nan zaka shiga, maybe kalan kai swing trader ne, anan like ka samu setup mai kyau tunda ka je weekly time frame, ka je ka duba liquidity naka, that is internal and external liquidity range, and then kuma ka yi switching maybe zuwa 4 hour. A 4 hour exactly idan muka duba ga abin nan da ya bamu, like ya bamu wannan bullish market maker model kamar yadda muke gani, kamar yadda na nuna muku anan ɗazun. So gashi nan distribution kamar yadda muke gani, redistribution. So muna expecting wannan overall target ɗin nan namu, wannan shine yadda muke expecting zai taking. Kun gani, gashi nan already ga abin da ya bamu. Sannan anan gashi nan like nan ya bamu maybe SMT. Nan da ce mun sa gold da silver ne, da nan maybe nan zamu ga SMT.
Kamar yadda muke nan, gashi nan mun samu SMT. So kun ga like ga yanda trade ɗin ya tafi, ya zo ya tapping wannan level ɗin namu. So amma nan kai yanzu as a normal day trader, abinda zaka jira maybe based on setup naka, based on like komai da komai naka, zaka yi following plan naka, sai ka jira ya zo ya tapping wannan, sai ka jira ya zo ya tapping wannan 4 hour fair value gap ɗin. So amma idan kuma ba iya 4 ba, like ba iya 4 ba iya fair value gap kake amfani da shi ba, za ka yi amfani maybe da wannan inverse fair value gap ɗin. Za ka yi amfani da wannan inverse fair value gap ɗin. Most of the time ina amfani da fair value gap da kuma inverse fair value gap. So kaga anan yanzu wanda yake amfani da inverse fair value gap, like ya shiga, ya riga ya shiga cikin trade ɗin. So wannan anytime kenan za ka iya amfani da fair value gap, kuma za ka iya amfani da inverse fair value gap. So nan kenan, nan da ya zo tapping wannan 4 hour FVG ɗin naka, still shi ma a wannan 4 hour sai kai switching kuma ka koma zuwa 15 minute time frame. Idan kai switching ka koma zuwa 15 minute time frame, abinda za ka yi kuma wannan zuɗin shi ma sai ka duba market maker model a 15 minutes kenan. So a 15 minutes ɗin nan, idan ka ga dama a nan za ka entry, idan kuma ka ga dama za ka ƙara switching zuwa 1 hour time frame kuma ka je ka duba market maker model. Ban sani ba like ko kun gane abin da nake nufi. Ma'ana na farko, wannan weekly ɗin nan, abin da yasa ka je ka fara da weekly anytime, like za ka yi top down analysis kenan. Ma'ana ka san wannan week ɗin complete, like me kake nema a wannan week ɗin, menene kake expecting a wannan week ɗin. Kuna gane ba? Bayan ka tabbatar ka yi like ka duba wannan, kaga abin da kake nema a week ɗin nan. So ka kenan wannan maybe nan idan muka sa nan shine overall target namu kenan. So sai kuma ka koma main time, like main time frame naka. Main time frame naka shine 4 hour and 15 minutes. Ma'ana a 4 hour zaka je ka duba market maker model. Kun gane ba? And then 15 minutes shi kuma a nan ne zaka je ka duba, no, sorry, a 4 hour nan ne zaka je ka duba liquidity, that is internal and external liquidity. And then 15 minutes shi kuma a nan ne zaka je ka duba me, like an ne zaka je ka duba market maker model. Like bara mu gani, bara mu ƙara muku any explanation for now. Idan muka duba daga nan, let's assume daga nan point ɗin wannan shine like 4 hour FVG now. Ko? Yes, wannan shine 4 hour FVG namu. So maybe gashi na ya buɗe wannan. So ka kenan idan kai switching, abin da zaka je ka duba, like maybe idan a 4 hour ne, a 15 minutes haka za ka gani. Kuna gani ba? A 15 minutes haka za ka gani. Amma gashi nan original consolidation, accumulation, smart money reversal. Ka kenan wannan a 4 hour. Ka kenan main time frame naka yana nan ne within 4 hour and 15 minutes. Za ka iya amfani da iya wannan time frame ɗin guda biyu. Shi amfanin ka sa weekly time frame, amfanin ka sa weekly time frame shine shi weekly ɗin nan zai baka overall target ɗin. Shi wannan weekly ɗin like zai baka overall target ɗin kamar yadda kuka gani anan, domin ka san complete week ɗin nan me kake expecting, complete wannan week ɗin me kake expecting. Like idan muka duba, bara mu ƙara adding wannan time frame alignment ɗin na ƙara muku explanation. Da mu ga daga nan, kun ga wannan shine time frame alignment ɗin da muka sa. So based on wannan time frame alignment ɗin, na farko za mu gani za ka fara da weekly ne, weekly, 4 hour and then 15 minutes. Wannan time frame ɗin nan guda uku su ne time frame naka: weekly, 4 hour, 15 minutes. Wannan za ka haɗa, za ka duba bias naka ne, and then kuma za ka duba like me, za ka duba like maybe bias, za ka duba kuma like top down analysis. Kaga wannan main time frame naka guda biyu ne, shine 4 hour and 15 minutes. Shi dai wannan weekly ɗin kawai za ka yi amfani da shi ne domin ka duba overall ɗin, kaga me overall ɗin. Kaga dama maybe sometimes ma za ka ringa amfani maybe kawai da weekly so ɗaya ne. Like ranar Monday idan ka identifying weekly, ka duba ka ga like complete overall ɗin wannan market ɗin, maybe from Monday to Friday kana expecting akwai wani high ko kuma wani low zai taking. So shikenan, kaga dama ba ka ƙara duba weekly ba kuma sai wani next week. Kun gane ba? So daga nan kuma like maybe shine za ka yi switching zuwa kan like 4 hour anytime, 4 hour and 15 minutes. A shine za ka dinga duba like me, za ka dinga duba like trade naka da setup naka da komai. 4 hour za ka je ka duba like internal and external liquidity kamar yadda kuke da kana, and then 15 minutes kuma za ka je ka duba market maker model. Iya wa'annan guda biyun, 4 hour and 15 minutes, ya ishe ka kai identify din bias naka. Iya wa'annan guda biyun ya ishe ka identify din bias naka. So wannan shine kamar yadda muke gani, like kan inda muka gwada. So ina fatan kun gane wannan bidiyon kuma like kun dai fahimta maybe step by step yadda za ku dinga duba wa'annan bias nan. So wannan bias yana ɗaya daga cikin abin da zai taimaka maka a trading anytime. Anytime bias zai taimaka maka a trading domin ka gane like bullish bias ne ko kuma bearish bias ne a cikin market. Alright, Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Idan kuna son ci gaba da kawo kalan wannan videos ɗin, ku danna mun subscribe and then ku danna mun like a wannan bidiyon. Sannan idan akwai videos da kuke so na muku, za ku iya mun dropping comment a comment section. Kuma duk wani wanda yake so ya shiga 101 mentorship nawa, wanda insha Allah ina expect maybe daga ranar Monday za mu fara yin live trading da ni da student nawa, and then kuma za a yi guiding naka step by step inda ka zama profitable like trader in the next 90 days. Kuma kowace kalan financial market kake trading, za ka iya duba kasan wannan bidiyon description, akwai link na mentorship nawa, za ka iya min DM, zan tura maka full details akan mentorship din. So peace out.